Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu a wani lokaci, barka da warhaka, barka mu da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Da farko ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan uwa, mun fara ɗaukan bayanai a ɓangaren abin da ya shafi sujadar rabkanuwa, ma'ana sujadar ƙabli da baɗi. Yau da iko Allah subhanahu wa ta'ala shine kashinmu na biyu, ma'ana épisode numéro 2, ma'ana episode na biyu a ɓangaren bayanai a ɓangaren abin da ya shafi sujadar ƙabli da ba'adi. A baya mun episode na farko wanda muka yi shimfiɗar bayanai akan me ake cewa sujadar rafkanuwa, wanda muka ce sujadar rafkanuwa ɗin nan ƙabli da ba'adi tana faruwa ne akan sabubban kurakurai guda huɗu: ko ya kasance an yi ƙari, ko ya kasance an yi ragi, ko ya kasance an yi ƙari an yi ragi, ko kuma ya kasance an yi shakka. To yau insha Allah a wannan bidiyo a episode na biyu za mu bayani akan ƙari a cikin sallah, shine aziyada, ma'ana ƙari a cikin sallah shine l'ajout, ma'ana a cikin sallar ka ka yi ƙari, ka ƙara raka'a ko ka ƙara wani karatu wanda babu shi a ciki, ko ka ƙara sujada. Ana sujada guda biyu a kowace raka, kai sai ka uku, kaga kayi ƙari. Abu na farko da ya kamata mai sallah ya sani shine ƙari a cikin sallah ana maganar ƙarin da aka yi bisa kuskure ne. Wato idan ka yi ƙari a cikin sallah da gangan, sallar ka ta ɓaci. Misali sallah azahar, kowa ya san sallah azahar raka huɗu ake yi, kai kuma da gangan sai ka ce yau ina jin ƙarhi, ni raka'a takwas zan yi ba huɗu ba. Kaga wannan da gangan kai. Don haka idan ka gama sallah azahar, kai ba azahar kai ba, ka yi motsa jiki ne, motsa jiki kai, ba sallah azhar bace, domin sallah azhar raka huɗu ce, kai kuma sai ka ƙara da gangam, ka ƙara raka'a guda ko ƙara raka'a biyu, kaga da gangam ka ƙara. Dan haka kai ba sallah kai ba. Shi yasa in za a ma tambaye ka, ba za a ce maka ya sallah ba, sai a ce maka me? Ya motsa jiki. Dan haka kusan da cewa ƙari da gangam a cikin sallah ba maganar kabli da ba da, sallah ta ɓace kawai. Ko ana sujada guda biyu, kowa sanin dan raka'a guda sujada biyu ake yi, kai kuma sai kai da uku saboda kana so ka yi addu'a da yawa. Kaga in kai da gangan ba ka da sallah, kabili ko ba ba za ta gyara maka ba. Da haka muna magana kan ƙarin da aka yi shi ne involontairement, ma'ana ba da gangan ba, bisa rafkanuwa, bisa kuskure. Amma ya kasance ƙara yin shi volontairement, da gangan ne, babu sallah. Wannan shine abin da ya kamata ku sani da farko. Ƴan wa, ƙari a cikin sallah ɗayan biyu ne: ko ya zamanto wannan ƙarin an ƙara rukuni ne daga cikin rukunan sallah, wato an yi ƙarin farali ne daga cikin farilan sallah, ko kuma ya zamanto wannan ƙarin an yi ƙari na ɗaya daga ciki ko wasu daga cikin sunnonin sallah sai aka ƙara. Misali, ƙari akan abin da ya shafi rukuni na sallah. Zan ba ku misali. Rukuni na sallah, kowa ya sani sallah azhar raka'a huɗu ce, kai kuma sai ka yi ƙarin raka'a guda, ka yi raka'a biyar. Kaga nan gurin ka yi ƙarin raka'a guda, kuma ƙarin da ka yi ƙarin rukuni ne, to shi ake cewa ƙari na rukuni. Da haka idan aka yi ƙarin rukuni a cikin sallah, abin da za a yi shine ba'adi, ma'ana sujada guda biyu bayan an sallame. Ko kuma misali sujada guda biyu ake a cikin kowace raka, kai ko bisa rafkanuwa sai ka karanta ka yi sujada guda uku, baka sani ba, to kaga kayi ƙarin rukuni ga cikin rukunin sallah. Da haka idan ka gama sallar ka gaba ɗaya ka sallame, sai ka haɗi ka yi sujada guda biyu, wanda suna ake cewa ba'adi. Ko kuma misali, kowa ya sani karatun Fatiha so da ake karanta Fatiha ko taraka, kai kuma bisa rafkanuwa sai ka karanta Fatiha so biyu, kaga kayi ƙarin rukuni daga cikin rukunin sallah. Da haka abin da zai faru, ba'adi za ka yi. Wannan dalilin mu da muka faɗa shine hadisi ne ya tabbata ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin ƙari ɗaya daga cikin rukunin sallah, yayi ba'adi. Wata rana manzon Allah ya wa sahabbai, ya ja su sallah azhar. Annabi wannan sallah azhar din sai raka'a biyar maimakon ya raka'a huɗu. Sahabbai suka tambayi annabi: "Azidati salat? Wai shin an ƙara sallah ne ya manzon Allah?" Annabi ya ce ba a ƙara ba. Sai suka ce wa annabi: "Ai biyar muka yi." Sai annabi ya dawo ya kalli ya ƙibla, ya yi sujada guda biyu, wanda suna ke cewa ba'adi. Da haka idan aka yi ƙarin rukuni a cikin sallah, za a yi mai ba'adi. Sannan kuma muka ce ƙarin ko kasance sunna. Idan a cikin sallah kai ƙarin sunna guda biyu masu ƙarfi daga cikin sunnonin sallah, shi ma abin da za ka yi shine ba'adi, wato sujada guda biyu bayan ka sallame. Misali, A sallah kama kai ƙarin sami Allahu liman hamidahu, ka ce sami Allahu liman hamidahu so biyu, kaga da abu na biyu, wato sai ka ƙara kuma yin ƙarin wani sunna daga cikin sunnonin sallah, ƙarin karatun sura akan wata raka. A raka ta uku ba karatun sura, kai kuma sai ka ƙara. Kuma yin sallah azhar raka huɗu ce, raka guda biyu ana yin Fatiha da sura, raka biyu na ƙarshe ana Fatiha kaɗai banda sura. Kai kuma raka guda biyu na ƙarshe, ta uku sai kai karatun sura, kuma a can ma kayi ƙarin abin da ya shafi faɗin sami Allahu liman hamidahu. Ka faɗi sami Allahu liman hamidahu sau biyu, kaga kayi ƙarin sunna guda. A can kuma kayi ƙarin karatun sura a raka'ar da ba a ƙara karatun sura, kaga kayi ƙarin sunna kenan. Kaga kenan kayi ƙarin sunna guda biyu. Da haka abin da zai faru, za ka yi ba'adi ne. Abin da nake so kuma ku gane shi, a ƙarin sunna a cikin sallah ana magana ƙarin sunna da ya kai ɗaya biyu ne. Rukuni in ɗaya aka ƙara za a yi ba'adi, amma sunna sai in ta kai biyu zuwa sama. Amma in sunna ɗaya ce misali ka ƙara, ba laifi, sallar ka ta yi. Wannan shine bayanai akan idan mutum ya yi ƙari. Muka ce ƙari ɗayan biyu, ko ya kasance rukuni ko zama sunna. Idan kai ƙari a cikin sallah, abin da za a yi shine kawai ba'adi, sujada guda biyu bayan an sallame. Idan ko mutum ya tashi zuwa ƙarin, sai aka fahimtar da kai cewa ƙari ne da aka zauna, to abin da ya kamata yi, ka dawo ka zauna. Misali, limami ne ana sallah asuba raka'a biyu, da ya raka'a biyun ya meke zai kata uku, sai aka nusantar da shi cewa ya dawo fa, sallah ta cika. Kaga a nan gurin me za a yi? Liman, ka dawo, kalka ce ka huce. In ka huce ka ɓata ka dawo. Ana nusantar da kai, ka dawo. Wannan shine abin da ya kamata kun mutane su sani. Da haka in Allah da yan uwa, anan zamu takaita. Muna yin episode episode ne. A episode na uku zamu bayanin ko abin da ya shafi ragi a sallah. Idan mutum ya ragi a sallah, me ya kamata yayi? Insha Allah ku ci gaba da bibiyar mu akan shafuffukan na sada zumunta, Facebook Ammar Abdulmumin Muhammad, kana rubuta za a baka shafi na. Kana rubuta suna na Ammar Abdulmumin Muhammad, za ga page na Facebook, kai following. Kana following, episode na gaba zai same ka. Ko kuma a YouTube ta hanyar sunan YouTube ɗin mu channel Alfasaha Institute Online, zaka samu, sai ka mana subscribing. Kana subscribing, duk abin da zamu tsara nan gaba zaka samu. Ko kuma a saman lamba wannan ta WhatsApp domin ka yi text message ka ce "Assalamu alaikum, a sani a group." Insha Allah za a saka a group ta yanda episode na gaba ba zai barka ba. Allah sa mu gane. Wannan bidiyo ɗan ka yada, wani bai san ma ai ƙari me ake a cikin sallah. Wannan bayanai watakil su fa'idance shi ya samu karuwa. Ka tura ya amfani, ka samu ladansa. Wassalamu.